Na baki sati 2 ki tattaro min dukkanin kuɗin da na kashe a kanki da ɗiyarki, tunda ta ƙi zama da ni. Idan ba haka ba sai na tozarta ki. Alhaji, a yi haƙuri. A koda yaushe shagona cikin tumbatsa yake. Tun bayan na buɗe shi ina tallata shi a manhajoji da dama na kafafen sada zumunta wanda aka dinga nuna min wallah. Ina sayar da suturu ne na ƙasar nan da kuma na waje. Kwastomomi mata kullum cikin tururuwar zuwa suke yi suna zaɓa. Hannu bibbiyu nake amsar su a koda yaushe. Bayan na tashi ne daga shago na dawo gida. A ɗan ƙaramin ɗakin da nake zama inda na ciro suturu wanda nake bacci da su na canza, nan na nufi kicin kasancewar yunwa nake. Ina tsaka da girki ne sai ga 'yar uwata Fatima ta kira ni tana rusa kuka. Ta shaida min cewa tana cikin matsanancin yanayi. Tun bayan idon mahaifiyata ya kau daga kaina ya koma kanta. Ta rasa ta inda za ta bi ta ji sanyi, hakan ya sa ta kira ni tana rusa kuka. Nan ta dinga bani labari dalla-dalla akan abin da ya faru. Ta kai shekaru wurin 5 tare da saurayinta Faruk wanda suke matuƙar son juna kuma sun daɗe da alƙawarin aure da shi. Yana zuwa ne har cikin gidanmu inda suke hira kuma kowa ya san da soyayyar tasu. Sai dai a wannan ranar tana cikin damuwa ne irin maganganun da suka yi tare da mahaifiyarmu. Aiko kawai sai ga ta ta bayyana inda ta fara yi masu faɗa. Ta ce, "Faruk, na raba ka da ɗiyata, ba ka ba ta har abada. Na riga na sama mata mijin aure." Ɗaki Fatima ta koma inda ta ɗau waya tana ƙoƙarin kiransa. Inda mahaifiyarmu take shiga daban, inda take fita daban. A kunnensa ta yi masa wankin babban bargo ta ce ta raba su. Tunda shi matsiyaci ne bai da komai, ya rabu da ‘yarta. Nan ta ƙwace wayar daga hannunta. Ta yi masa dukkanin zagin cin mutuncin da ta iya. Ta wanke shi tas, kuma dama na san za ta aika. A yanayin kunci da tashin hankalin da Fatima take ciki yasa ta rasa abin da za ta yi. Durƙusawa ta yi akan dadduma inda ta dinga roƙon Allah ya kawo mata mafita cikin sauƙi. Yayin da take labarta min, wani hawaye mai zafi ya fara sauko. Har yanzu mama bata daddara ba kenan. Kan me za ta yi miki haka? Fatima gaba ɗaya shekarunta 17. Can da dare ya yi, dukkanin tunanin duniyan nan ya dawo a kaina. Kwanciya na yi na fara nazari akan yadda rayuwata ta kasance shekaru kaɗan da suka gabata. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutum mai son zuciyarsa irin mahaifiyata. Wata rana mahaifinmu ya kira ta inda ya zaunar da ita ya ce ya kusa murabus. Kuma yana yin ritayar nan ƙauye zai koma gidansa. Take a wurin mahaifiyarmu ta fitittike ta ce sam bata amince ba. Ɗauki ba daɗi sosai suka yi. Ya ce dole shi dai zai koma can domin ya ci gaba da rayuwa a cikin 'yan uwa. Nan ta buɗe masa wuta ta ce ita fa gaskiya ko da zai koma ita ba za ta bi shi ba. Ta ɓalle mishi da rikici ta ce in har zai koma to lallai ya sake ta domin da ita da 'ya'yanta ba za su koma. Duk lallaɓar da ya mata amma haka ta toshe kunnuwanta. Bayan wani lokaci haka nan ya haƙura ya dawo garin nasu. Ya ci gaba da hidimominsa. Ta katantana yaran, dama ba mutum ba ne shi mai son hayaniya. Hakan ya sa ya dawo garin ya sake aurensa. Ya ci gaba da rayuwarsa cikin rufin asiri da matar da ya sake aure inda ya zira mana ido. Babu yadda ya iya ba don haka ransa ya so ba. Wata rana ni da mahaifiyata mun zo sayayya. Kasancewar mace ce mai manyan ƙawaye, matan sanatoci da manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Ta haka take ɗan maularta tana samun kuɗaɗe. Shi yasa muke yin rayuwa irin ta 'yan gayu. Muna tsaye sai ga wani babban mutum ya zo ya fara yi min magana. Gimtsa fuska na yi na ce ya ƙyale ni yayin da mahaifiyata take kallonsa tana murmushi. Ya tabbatar mata da ra'ayinsa a kaina inda ya ci gaba da bibiya, ita kuma ta ba shi dama har da amsar lambar wayarsa. Ta ce kar ya damu za ta shawo kai. Bayan kwana 2 sai gashi ya iso gidanmu inda ya nemi wuri ya zauna. Mahaifiyata ce ta yi masa amsar hannu bibbiyu, ta kawo masa abinci tare da tabbatar masa da cewa ita take juya komai, don haka ta amince da aurensa. Maƙudan kuɗi ya ɗauka ya bata, sannan ya haɗa da makullin mota. Wannan lamari ya tafi da imaninta. Ya kuma siya gidan da muke ciki inda ya bata takardu. Dama hayarsa muke. Take a wurin ta fara yi min huɗuba kan cewa lallai in amince da aurensa don mu ci gaba da rayuwa irin wannan. Nan da nan ranar auren mu ta zo inda aka dinga watsi da ni. Ƙawayenta kuwa sun yi mata kara sosai. Biki ne wanda ban yi gayyar ƙawaye ba, a haka dai aka yi shi aka gama. Na tare a gidansa ba don na so ba. A haka ya dinga lallaɓa ni yana kwantar min da hankali cewa zan yi rayuwa mai daɗi tare da shi. Daga bisani dai na kwantar da hankali.
Hankalin nawa. Sai dai ina samun juna biyu lamarin ya canza gaba ɗaya. Mutumin da yake da kyauta da alheri sai ya koma ya gimtsa hannun aljihunsa. Ta kai ga kusan komai baya. Idan na kawo masa abinci ma wulaƙanci yake min ya watsa. Ga duka, ga zagi, ga cin mutunci. Wanda sai daga baya na gano cewa ashe auri sake. Ya auri mata sun fi a ƙirga. Haka zai je gidan cin abinci tare da 'yan mata. In dinga kiran wayarsa ya ƙi ɗauka. Yana tozarta ni, yana faɗin asirin gidana. Duk wani lamari na a bayyane yake a bainar jama'a. Kai har da sharri yake ƙara. Amma matan waje kuwa kuɗi, kyautar waya da dukkanin abin da suke so. A haka yake farautar ƙananan yara yana auren su. Ina kiran mahaifiyata na sanar da ita halin da nake ciki. Sai ta ƙaryata ni, ta ce ita ai yana yi mata alheri kuma babu yadda za a ce mutum mai wadata irin sa ya ƙi bani. Haka nake fama kullum cikin ƙunci da takaici. Ga rashin kwanciyar hankali, ga damuwa, ga rashi, gashi bana fita gidan gaba ɗaya don ban san kowa ba. Da haka har na ajiye yara guda biyu. Su ne kaɗai nake gani in yi farin ciki a rayuwa. Kuma ina iyakar ƙoƙarina kar dai a ga mun gaza. Su ma kuma wani dalilin saboda su yasa nake zaune a cikin gida. Wata rana na yanke shawarar cewa zan kwashe nawa ya nawa ni da yarana mu gudu, ko da gida ne mu koma. A haka na fara tattaro kaya da ɗaya da ɗaya ina haɗawa, kwatsam sai ga mijina ya iso. Ko da ya kalle ni ya san cewa na gaji da zama da shi, hakan yasa ya janye yaransa. Ya ce duk inda zan je dole zan ɗaya daga cikin sarƙoƙin na tsira da ita cikin waɗanda ya siya min a akwatin aure na kawo shago, inda na saida su da maƙudan kuɗaɗe. Aka kuma saka min kuɗin cikin asusu. Kasancewar na koma gida mahaifiyata ta sa in juyo, ya sa na dawo wani gari domin in sake sabuwar rayuwa. Kasuwanci kawai zan fara. Bayan wasu kwanaki da ya ga dai alamar bani da niyyar dawowa, kiran mahaifiyata ya yi ya ja mata kunne cewa lallai ta tattaro dukkanin abin da ta san ta cikin sati 2 ta maido masa. A lokacin ne ta farga cewa ban koma ba, inda ta dinga ƙoƙarin kirana, sai dai ba za ta taɓa samu na. Na tsira daga wurinta, na tsira, ba zan sake komawa. Da Fatima kaɗai muke waya, ita ma na shaida mata kar ta bata namba. Da wannan kuɗin na samu na saita shagona na gyara su, sannan na fara kasuwanci. Ina fatan in ɗaukaka a ciki. Kenan abin da mahaifiyata ta yi min shi take yunƙurin yi ma ƙanwata. Hajiya Ladidi ta buƙaci ɗiyarta Fatima ta raka ta anguwa. Hakan ya sa suka shirya, inda suka fito suka shiga mota domin su isa wurin bikin. Sai dai ita Fatima bata fahimci wainar da ake toyawa. Matar Sanata Abu Waziri ce ta iso, inda tuni suka miƙe domin su gaishe ta. Nan da nan Hajiya Ladidi ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta gabatar mata da ɗiyarta Fatima. Wanda take a wurin Fatima ta miƙe ta ƙara durƙusawa ta gaishe da matar. Ta yaba ƙwarai da hankalinta, inda ta ce babu matsala. Ashe sun kammala magana da Hajiya Ladidi. Barin su Fatima ta yi, inda ɗayar ƙawar tasu Hajiya Aishatu ta iso, inda suka nufi wurin bikin. Bikin wata ɗiyar da Hajiya Aishatu ta riƙa ne ake. Ku daure ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Sadiya Khalid Mai Fulawa. Na saka ci gaban labarin a can, nagode.